Abin da ya sa Kwankwaso bai shiga haɗakar ADC ba. 'Yan sanda sun kama 'yan Ghana 19 da aka yi safararsu don sama musu aiki a Najeriya. Peter Obi ba zai taɓa zama shugaban Najeriya ba, a cewar ministan Abuja Nyesom Wike. Shugaban Uganda mai shekara 80 zai sake tsayawa takara bayan shafe kusan shekara 40 kan karagar mulki. Adadin mutanen da suka mutu a ambaliyar Texas ya haura 80. Yau dai muna Litinin 12 ga watan Muharram, hijira ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 7 ga watan Yulin 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Jam'iyyar NNPP ta ce abin da ya sa bata shiga ƙawancen haɗakar ADC shine saboda gudun saki reshe kama ganye. Sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar, Injiniya Buba Galadima, ne ya bayyana haka a hirarsa da BBC. Su ba su zo suka shiga tamu jam'iyyar ba, sai kawai mu bar tamu mu shiga tasu, a wani dalili, in ji shi. Buba Galadima ya ƙalubalanci duka 'yan siyasar Najeriya da kowa ya je ya kafa tasa jam'iyyar, ya ga idan zai yi tasiri kamar ubangidansa Sanata Rabi'u Kwankwaso. Fitaccen ɗan siyasar ya ce duk da cewa kafa haɗakar zai ƙarfafa adawa a ƙasar, amma ya ce haɗakar na da jan aiki a gabanta. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kuɓutar da wasu 'yan Ghana 19 da ake zargin an yi safarar su zuwa Najeriya. Cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta fitar, ta ce an kama mutanen ne a Ibadan, babban birnin jihar. 'Yan sandan sun ce sun kuɓutar da mutanen ne bayan samun bayanan sirri kan ayyukan waɗanda ake zargi da safarar mutane a wasu gine-ginen birnin. Kakakin 'yan sandan Adewale Osifeso ya ce matasan da suka hada da maza 14, mata 5, an yaudare su zuwa Najeriya da nufin samar musu ayyuka. Rahotanni na nuna cewa tuni aka miƙa matasan hannun hukumar shige da ficen ƙasar domin faɗaɗa bincike. Ana kuma sa ran mayar da su Ghana da zarar an kammala binciken. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ce tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ba zai taɓa zama shugaban Najeriya ba. A ƙarshen mako ne Peter Obi ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 ƙarƙashin sabuwar haɗakar ADC. To sai dai yayin da yake jawabi a wajen bikin ƙaddamar da wasu ayyuka a Abuja, tsohon gwamnan na jihar Rivers ya ce burin na Mr. Obi ba zai taɓa cika ba. Eh, ana cewa Peter Obi zai zama shugaban ƙasa, amma wace ƙasa? Ku ba ku san wasu mutanen ba, kawai suna faɗin duk abin da ya zo bakin su ne, in ji Wike. Ta yaya 'yan Najeriya za su amince da kai a shekarar 1999 kana wata jam'iyya a shekarar 2006, ka shiga wata haka ma a shekarar 2014, kana wata daban, sannan a shekarar 2019 ka sake komawa wata, yanzu a shekarar 2025 ka ce ka shiga wata don ceto ƙasa, wa za ka cuta, in ji ministan na Abuja. Jam'iyyar NRM mai mulki a Uganda ta ayyana shugaban ƙasar Yoweri Museveni a matsayin wanda zai yi mata takara a zaɓe mai zuwa. Matakin zai baiwa shugaban ƙasar, wanda ya fi kowa jimawa kan mulkin ƙasar, damar tsawaita kusan shekara 40 da ya shafe yana jagorantar ƙasar. A jawabin amincewa da takarar da ya yi, Mr. Museveni ya ce idan ya yi nasara a zaɓen zai samu damar cimma muradinsa na mayar da ƙasar cikin jerin ƙasashe masu tasowa. Masu sukar shugaban sun zarge shi da mulkin kama karya tun bayan da ya ƙwace mulkin ƙasar a matsayin jagoran 'yan tawaye a shekarar 1986. Tun daga lokacin ya riƙa lashe duka zaɓukan ƙasar da aka gudanar, yayin da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima har sau biyu domin cire ƙa'idar shekaru da wa'adi domin ba shi damar ci gaba da zama a kan karagar mulki. Hukumomi a jihar Texas da ke Amurka sun tabbatar da mutuwar fiye da mutum 80 sakamakon ambaliya da ta auku wa jihar tun a ranar Juma'a. Mutum 68 daga cikin waɗanda suka mutu, ciki har da ƙananan yara 28, a gundumar Kerr suke. Har yanzu akwai 'yan mata 10 da mai kula da wurin shakatawar Mystic da ba a ji ɗuriyarsu ba. Alƙaluman waɗanda suka mutu na sauyawa cikin hanzari yayin da masu aikin ceto ke ci gaba da lalubo gawarwaki. Shugaba Trump ya ce ya tsara zuwa yankin da lamarin ya faru cikin wannan mako. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mu sallama ga maimaitawar Muhimman kanunsu. Abinda ya sa Kwankwaso bai shiga haɗakar ADC ba. 'Yan sanda sun kama 'yan Ghana 19 da aka yi safarar su don sama musu aiki a Najeriya. Peter Obi ba zai taɓa zama shugaban Najeriya ba, a cewar ministan Abuja Nyesom Wike. Shugaban Uganda mai shekara 80 zai sake tsayawa takara bayan shafe kusan shekara 40 kan karagar mulki. Adadin mutanen da suka mutu a ambaliyar Texas ya haura 80. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar. Ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.